Masu kallo, barkanmu da warhaka. Sunana Khalid Salisu. Ga labarai daga nan gidan talabijin na Al'umma. Amma da farko ga muhimman kanunsu. Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara ta amince da Mammaga a matsayin babban mai bincike a ƙananan hukumomi. Ƙungiyar masu masaukan baƙi ta tabbatar wa hukumar tsaro ta farin kaya haɗin kansu don yaƙar matsalar tsaro a jihar Zamfara. Babban Bankin Najeriya zai canza fasalin wasu daga cikin kuɗaɗen. Hukumar Lafiya ta Duniya ta nemi a bata tsaro wajen isar da ingantaccen aiki. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata Flamingo ta sha kashi a wasan cin kofin 'yan ƙasa da shekara 17 na mata ta duniya. Ga cikakkun labarun bi da bi. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta amince da Malam Aminu Mammaga a matsayin babban mai bincike na gwamnati a ƙananan hukumomi. Hakan ya fito ne daga ofishin babban daraktan yaɗa labarai na majalisar, Malam Nasiru Usman Biyabiki. Bayanin ya biyo bayan tafka muhawara da mataimakin shugaban majalisar, Alhaji Musa Bawa Yankuzo, ya jagoranta a zaman majalisar. Da yake gabatar da buƙatar amincewar, mataimakin shugaban masu rinjaye na majalisar, Malam Nasiru Bello, ya yi kira ga mambobin majalisar da su dubi yiwuwar tantance Aminu Mammaga a matsayin babban mai bincike na gwamnati a ƙananan hukumomi. Tun daga farko, mataimakin shugaban majalisar ya karanta takardar buƙatar amincewar, wacce ta fito daga ofishin sakataren gwamnatin jihar. Inda bayan tafka muhawarori da 'yan majalisar suka yi, mataimakin shugaban majalisar ya ce majalisar ta amince da Malam Aminu Mammaga a matsayin mai bincike na gwamnati a ƙananan hukumomi. Haka ma, majalisar ta miƙa buƙatar kafa shugabannin zartaswa na hukumar motocin sufuri na jihar Zamfara. Shugaban rundunar tsaro ta fararen kaya, wato Civil Defense, Muhammad Bello Mu'azu, ya yi wani zama da shugabannin ƙungiyar masu masaukin baƙi na jihar Zamfara akan matsalolin tsaro da suka dabaibaye jihar. Bayanin taron ya fito ne daga wata takarda da kakakin rundunar SC Iko Uche ya raba wa manema labarai a garin Gusau. A lokacin da yake karɓar tawagar ta shugabannin masu masaukin baƙi, Muhammad Bello Mu'azu ya jinjina musu akan yadda suke baiwa hukumomin tsaro haɗin kai a yaƙin da suke akan matsalar tsaro da ta addabi jihar Zamfara. Bello Mu'azu ya buƙaci shugabannin da su ci gaba da ba rundunar haɗin kai don cin manufar da suka sa a gaba. Haka ma, Kwamanda Mu'azu ya shawarce su da su sa ido ga akan baƙin da suke saukarwa, su kuma tuntuɓi jami'an tsaro akan duk wani abu da ba su amince da shi ba. A nasa jawabi, shugaban ƙungiyar Alhaji Ilyasu Buhari Mai Jiga ya yaba wa shugaban rundunar akan nasarorin da ya samu kwanaki kaɗan da zuwansa a jihar Zamfara. Ya kuma ba da tabbacin haɗin kan ƙungiyar tasa ga jami'an rundunar da kuma sauran jami'o'in tsaro. Shugaban Babban Bankin Najeriya, wato CBN, Godwin Emefiele, ya ce Shugaba Muhammadu Buhari ya aminta da sake fasalin takardun nairori uku nan da 15 ga watan Disamba. Mr. Emefiele ya sanar da manema labarai a ranar Laraba a babban birnin tarayya Abuja cewa babban bankin zai sake fasalin takardun Naira 200, 500 da kuma Naira 1,000. Mr. Emefiele ya bayyana cewa sakewar fasalin yana da alaƙa da yawan jabun kuɗaɗen da ke yawo a hannun mutane, musamman 500 da kuma Naira 1,000. Ya bayyana cewa tsari mafi inganci shine ƙasa ta sake fasalin kuɗaɗenta a bayan kowace shekara 5 zuwa 8. Amma har yanzu shekara 20 kenan Najeriya ba ta sake fasalin kuɗaɗenta ba. Ya sanar da cewa babban bankin ya kammala dukkanin tsare-tsare na soma amfani da sababbin kuɗaɗen a 15 ga watan Disamban wannan shekarar. Haka kuma, Emefiele ya ƙara da cewa duka sababbi da tsofaffin kuɗin za su ci gaba da amfani a kasuwa har izuwa 31 ga watan Janairun sabuwar shekarar 2023, a lokacin da za a daina amfani da tsofaffin kuɗaɗen. Kuna kallon labarun ne daga tashar talabijin ta Al'umma da ke nan garin Gusau. Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, bari mu tuna muku da wasu daga cikin muhimman kanun labarun. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta amince da Mammaga a matsayin babban mai bincike a ƙananan hukumomi. Ƙungiyar masu masaukin baƙi ta jihar Zamfara Ta tabbatar wa hukumar tsaro ta fararen kaya, wato Civil Defense, haɗin kansu don ganin an yaƙi matsalar tsaro a jihar Zamfara. Babban Bankin Najeriya zai canza fasalin waɗansu daga cikin kuɗaɗen ƙasar. A sashe na biyu idan muka dawo, za ku ji cewa Hukumar Lafiya ta Duniya ta nemi a bata tsaro domin samar da ingantaccen aiki. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata ta Flamingo ta kasa tsallake matakin kusa da ƙarshe a gasar cin kofin duniya na mata 'yan ƙasa da shekara 12. Za mu dawo nan ba da jimawa ba, a dakace mu.
A madadin iyalan gidan marigayi Alhaji Shugaba Ya'u, wakilin Sabon Gari Gusau, da na marigayi Alhaji Abdullahi ADG, suna gayyatar 'yan uwa da bakan arziki zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu Malam Barak Muhammad Ya'u da kuma Najaha Abdullahi ADG, wanda za a yi a ƙofar gidan Alhaji Muhtar Muhammad Filin Yari, Birnin Ruwa, Gusau, ranar Asabar 29 ga watan Oktoba shekara 2022 da ƙarfe 12 na rana insha Allah. Da fatan Allah ya bar ikon zuwa, amin.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kar ku sha'afa dai kuna kallon waɗannan labarun ne daga gidan talabijin na Al'umma TV da ke nan Gusau. Yanzu kuma labarun za su ci gaba. Hukumar Lafiya ta Duniya da Asusun Tallafawa Ƙananan Yara ta Ɗinkin Duniya da wasu abokanan hulɗar ci gaba sun nemi taimakon gwamnatin jihar Zamfara da ta ba su tsaro wajen isa ga al'umma masu wahalar gani domin isar da allurar rigakafin da za su gabatar nan gaba. Wakilin Hukumar Lafiya ta Duniya ta jiha, Yusuf Argungu, ya yi wannan kira ne a taron kwamitin kula da lafiya kan rigakafi da aka gudanar a ofishin mataimakin gwamnan jihar Zamfara a ranar Talata. Shugaban ya bayyana cewa abokanan hulɗar ci gaban kamar UNICEF, WHO da sauransu, tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Zamfara, za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da juna don ganin an gudanar da aikin cikin nasara a faɗin jihar. Yayin da ake shirin gudanar da aikin rigakafin cutar shan inna daga ranar 27 ga watan Oktoba zuwa 3 ga watan Nuwamban wannan shekarar. A nasa jawabin, mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Sanata Hassan Muhammad Nasiha, ya ce ayyukan da za a gudanar a jihar sun haɗa da rigakafin cutar ƙyanda, sanƙarau, yawon yekuwa da takardun haihuwa da aikin rigakafin COVID-19. A cewarsa, kashi na ɗaya na atisayen aikin ya ƙunshi ƙananan hukumomi 10 waɗanda suka haɗa da Bungudu, Birnin Magaji, Gusau, Zurmi, Ƙauran Namoda, Shinkafi, Talatan Mafara, Maru, Tsafe da kuma Maradun. Yayin da kashi na biyu ya ƙunshi ƙananan hukumomi huɗu da suka haɗa da Gumi, Bukkuyum, Bakura da kuma Anka. Sanata Nasiha ya yi kira ga shugabannin gargajiya, 'yan siyasa, addinai, al'umma, 'yan uwa da ɗaiɗaikun jama'a da su amfanu da wannan damar tare da tabbatar da an yi wa ɗaukacin unguwanninsu da al'ummarsu rigakafin kamar yadda ya dace. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata 'yan ƙasa ga shekara 17 ta Najeriya ta yi kuren tsallakawa zuwa matakin ƙarshe na wasan ƙwallon mata ta duniya 'yan ƙasa da shekaru 17 wadda take gudana a ƙasar India, bayan sun sha kashi ga ƙasar Colombia da ci 4-5 a bugun daga kai sai mai tsaron gida a ranar Larabar da ta wuce. Gasar, wadda ta tashi kunnen doki, mai matuƙar muhimmanci ce ga ƙasashen biyu, kasancewar ta karon farko da ƙasashen suka kai mataki na kusa da ƙarshe a tarihin gasar. Bayan fafatawa na tsawon mintuna 90, ƙasashen biyu sun yi kunnen doki, wanda hakan ya ba su damar zuwa bugun daga kai sai mai tsaron gida. A karon farko, Najeriya ta kasance mai rinjaye lokacin da mai tsaron gidanta Jiku Akuchi Kanso ta tunkuɗe bugun Yesido Munas, amma nasara ta kuɓuce masu bayan da Omamuzo Edafe ta buga ƙwallo ga ƙarfen gola. Colombia sun samu nasarar cire dukkanin sauran ƙwallayensu. A lokaci guda kuma, 'yar ƙwallon Najeriya Folorunsho Comfort Ta buga ƙwallo a hannun mai tsaron gidan Colombia, Luisa Oguido, wanda hakan ya ba ƙasar Colombia nasarar wucewa zuwa matakin ƙarshe na gasar a cikin farin ciki da annashawa. Ƙarshen labaran kenan daga tashar talabijin ta al'umma da ke nan garin Gusau. Amma kafin mu yi sallama da ku, ga bitar muhimman kanun labarun. Kun ji cewa Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta aminta da Mammaga a matsayin babban mai bincike na ƙananan hukumomin jihar Zamfara. Kuma kun ji cewa ƙungiyar masu masaukin baƙi ta jihar Zamfara sun tabbatar wa hukumar tsaro ta farin kaya, wato Civil Defense, haɗin kansu na ganin cewa an magance matsalar tsaro da ta dabaibaye jihar. Haka zalika, kun ji cewa babban bankin Najeriya ya shirya tsab domin canza fasalin waɗansu daga cikin kuɗaɗen ƙasar. Daga ƙarshe kun ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata ta Flamingo ta kasa tsallakawa zuwa matakin ƙarshe na gasar cin kofin ƙwallon duniya ta mata 'yan ƙasa da shekara 17. Da wannan muke cewa mu kasance 'yan ƙasa na gari masu kishi ta hanyar kai rahoton dukkanin wani al'amarin da mu gamsu da shi ba a unguwanninmu ko kuma inda muke zama. A madadin waɗanda suka haɗa waɗannan labarun da wanda ya tace, Ismail Muhammad Tukur, ni Khalid Salisu nake cewa mu kasance lafiya.